Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu sauraronmu da kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau ma mun binciko muku wasu ayyuka da Honorable Abdulrahman Abdulkarim ya jagoranta. Kafin haka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗaura sabon shiri. Kamar yadda kuka sani, Honorable Abdulrahman Abdulkarim ya zama advisor ne a ƙarƙashin gwamnatin Profesa Babagana Umara Zulum domin bayar da shawarwari dangane da gina garurukan da suka watse sanadiyar yaƙi. Shekara 2 da watanni kenan da advisor ya karɓi rantsuwar kama aiki ba ji ba gani. Kafin haka, Abdulrahman Abdulkarim ne ya jima yana gwagwarmayar siyasa a jihar tasa ta Borno, sannan ya riƙe makamai iri daban-daban. Abdulrahman Abdulkarim ya yi sanadiyar samun ci gaba musamman ma a ƙaramar hukumar tasa ta Ngala. Sannan shi ya jagoranci buɗe ƙaramar hukumar tasa a lokacin mulkin Kashim Shettima. An ba shi kwamishinan wasanni ne na jiha don ganin farin jininsa da jajircewansa hasali ma a kan matasa. Sanadiyar da ya sa Profesa Babagana Umara Zulum ya zaɓi yin aiki da ɗan gwagwarmayan. Ya taka rawa musamman a Wulgo da Marte da Ajeri da wasu yankunan jihar. Abdulrahman Abdulkarim farin jininsa na ƙaruwa a kulliyomin. Hausawa dai sukan ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Wasu masana na ganin cewa Abdulrahman Abdulkarim ya gaji mahaifinsa ne, shahararren malamin addinin Islama, gurin gudanar da gaskiya da riƙon amana. Ku ci gaba da bin mu a shafinmu na Facebook da YouTube da kuma WhatsApp. A nan muka kawo ƙarshen labarinmu na yau, sai kuma Page October don kawo muku ci gaban ayyukan Special Advisor na RR.